Kundin cinikayya, littafi na 25. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kundin cinikayya, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda suna fita gaba ɗaya suka sauke ajiyar zuciya yayin da suka yi mamakin yadda Zara ta rufa musu asiri. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Suraj bai nufi ko ina da Zara ba sai fat ɗinsa. Wani irin daddaɗan ƙamshi ne ya bugi hancinta. Wow! Zara ta furta ganin yadda fat ɗin Suraj ya yi matuƙar haɗuwa. Gaba ɗaya ko ina a tsaftace, gaba ɗaya abubuwa da ke cikin royals ne. Wurgar da ita ya yi ta faɗi a ƙasa, miƙewa tsaye Zara ta yi ta ce, "Malam, ya dai, me na yi maka? Ki kiyaye ni fa, ka san dai ni ba sa'ar, kin san dai ni ba sa'ar wasan ki bace. Ka san ni ɗin ‘yar ina ce? To ni ɗin ‘yar gidan yari ce, kuma wallahi ka yi min wani shirme zan danne ka na yi maka tsinannen duka." Ta faɗa a tsorace don ita kanta ta san ba za ta iya ba, domin tana matuƙar tsoron Suraj, sai dai bata taɓa nuna masa hakan ba. Girgiza kai Suraj ya ce, "Wato ni zaki wa tsinannen duka ko?" Ya faɗa yana mai ɗaukar belt ɗinsa. Girgiza kai Zara ta ce tare da ja da baya ta ce, "La haula, ni asuwa kare da gudun layya. Haba ya Suraj, kana ƙamshi muna binka da umra. Afuwa ɗan sarki mai jiran gado, ka san ba za mu yi hakan da kai ba." Suraj bai san sanda murmushi ya subuce masa ba, ai da sauri ya haɗe ransa sannan ya dube ta ya ce, "Dama ina son ki min wani ɗan ƙaramin taimako ne." Kallonsa Zara ta yi cike da mamaki ta ce, "Taimako kuma daga wajen wa?" Girgiza kai Suraj ya ce, "Ke dalla, bana son shirme. Shadda nake so na siya kuma an tura min hotunan su. To bana son na je na zaɓi shi wanda ba original ba saboda ban san yadda yake ba. Kin ga ba zama nake ba. Gezina mai kyau nake so. Kuma bana ganin yanayin su dan ni ban ma cika siyan ƙananan kaya ba. Shadda ba. Shine ma zaki zaɓar min gezina kin ji masu kyau. Na san ku talakawa za ku gane bambanci sosai saboda ina son na je wani guri mai muhimmanci ne." Girgiza kai Zara ta yi, lallai ma wannan Suraj ɗin, wato talakawa su ne suke gane mai kyau da mara kyau kenan ko? Lallai zai gane kuransa. Har da cewa wai wani guri zai je, ina ma wajen budurwa zai je, ta faɗa cikin ranta sannan daga bisani ta ce, "Kai yanzu kana namiji baka san ma yadi mara kyau da mai kyau ba? An dai ji kunya. To shikenan, nuna min hotunan shaddodin na duba." Ɗaukar system ɗinsa Suraj ɗin ya yi yana mai nuna mata shaddodi daban-daban kala-kala. Dubawa Zara ta fara yi ɗaya bayan ɗaya, take idanuwanta ya sauka akan yadin ishirin murmushi kawai ta saki sannan ta ce, "Yauwa, ga gizna nan, ga ta bilo sai sheƙi take, za ka yi kyau sosai a ciki." Kallon ta Suraj ya yi ya ce, "Kin tabbata dai ba shirin maraya ba ne wannan?" Kallonsa Zara ta yi ta ce, "Zan maka ƙarya ne? Gashi nan ma kana ganin gizna ce fa mai kyau." Tam kenan naji. Ya faɗa tare da tura hoton zuwa ga toilet ɗinsa sannan ya ce a nema zuwa ga telansa. Sannan ya ce a nema masa irin wannan yadi. Sosai mamaki ya kama telan ganin Yarima guda zai saka 20 maraya. Kamar yadda Suraj ya faɗa haka telo ɗinsa ya sa aka nemo irinsa sannan ya ɗinka masa a ranar. Zara kuwa tashi ta yi ta bar masa fat ɗinsa tana mai dariya na mugunta yayin da ta ƙosa ta ga Yarima cikin shirin maraya wanda za a ke tsokanansa da shi. "Safira, zan yi miki bayani daga baya kin ji? Ko da na gaya miki gaskiya ma ba za ki fahimta ba a yanzu." Yana faɗa yana mai barin wajen hankalinsa ku tashe. "Tun jiya fa nake kiran numban Safira baya shiga. Gaskiya ina cikin damuwa mai yawa. Ina tunanin wani abu na shirin faruwa da ‘yata," cewar mom. Kallon ta grandpa yayi ya ce, "Babu abun da zai faru da Safira sai alkhairi. Kada ki damu, zan je ofis ɗin 'yan sanda tun da shi ma Aliyu ɗan sanda ne, zai taimaka mana wajen neman inda Safira take. Insha Allahu ma tana cikin ƙoshin lafiya." Da tunanin Safira gaba ɗaya suka kwanta domin su huta. Suraj da sassafe ya shiga tsaf cikin shirin wannan kaya da aka ɗinka masa tare ya sanya, ba gizina ba ne shi bai sani ba, Zara ta dinga zabga masa. Fesa turare yayi tare da fesa ma kansa ko ina da inda ya dace a sa turare sannan ya sanya hula a kansa, ya fara duban kansa cikin madubi, ya je ya taje sumar kansa kamun ya sanya hula. Bayan ya kammala ya ɗauki makullin motarsa ya fita. Tun daga takunsa har zuwa suturar jikinsa abun kallo ne, gaba ɗaya 'yan aiki tare da fadawa suke bin sa da kallo ganin karo na farko Yarima ya saka yadi, kuma yadin ma mai araha. Ganin suna bin sa da kallo ya sa shi yayi tunanin cewa ko gizina ce ta yi musu kyau. Shiga cikin mota yayi tare da tada mota, sannan ya bar harabar gida. Tun yana kan hanyar tafiyarsa Suraj yake ta tantama akan hanya akan kayansa, amma hakan bai sa ya canza ƙudurin nasa na zuwa inda yake son ya je ba. Wata zuciyar ce ta ce masa ma ya tsaya da tafiya ya gwada fita. Hakan yayi fakin yayi, sannan ya fito daga cikin mota. Nan take ya fara jin jama'a na cewa dama Yarima yana saka ishirinka. Nan take ransa ya mugun ɓaci, kenan dai wannan banzan yarinyar ishirinka ta je ta zaɓar masa ko me kenan, ba gezina mai kyau ba ko? Lallai yau sai na koya mata hankali. Ya faɗa yana mai shiga cikin mota, sannan ya tada mota ya juya ya koma gida. Da mugun gudu yake jan mota akan titi har ya je inda yake buƙata, wato fada. Ko fakin bai gama idawa ba sosai ya fita ya nufi cikin gida. Can ya hango Zara zaune akan kujera ta ɗora kafa ɗaya akan ɗaya. Daga nesa ta hango Suraj, ai da sauri ta miƙe tsaye ganin yadda yadin yake ƙyalli sai maiƙo yake, yasa ta nufo inda yake, sannan ta saka hannuwa ta taɓa shirin. Nan take ta bushe masa da dariya tana mai faɗin, daga nesa kamar gezina, sai na matso na ga shadda ce, da na taɓa kuma na ji shegen ce, ashe ishirinka maraya ne. Ta ƙara shi magana tana mai kwashewa da wata dariya. Baƙin ciki da takaici ne suka bi suka cunkushe cikin zuciyar Suraj. Kallon Suraj yayi ya ce, kenan kina sane kika zaɓar min wannan yadin ishirinka a maimakon gezina? So saƙe ya Zara ta ce, kai ne fa kace mu talakawa ne, dama mu muka iya gane ishirinka, kuma kace gizina kake so, kuma ni duk na duba gizina babu wacce tafi kyau sai wannan ishirinka, shi yasa na zaɓar maka ita. Kai baka ga yadda kai kyau a cikin wannan yadin ba, yadda ka san wani basarake fa, ba ma mai jiran gado ba. Baƙin ciki yana ƙara ƙaruwa a zuciyar Suraj, ya furta komai illa girgiza kai kawai da yayi, sannan ya haura sama domin canzo wani kayan bayan wannan. Taɓe baki Zara ta ce, yaran masu kuɗin nan ba su san komai ba. Ai ishirinka maraya duniya ce, na san zuwa zai yi ya saka wani kayan daban. Ai wallahi ba zan bari ya fita daga gidan nan ba, duk kayan da zai je ya saka sai na kushe su gaba ɗaya. Ɓangaren Suraj kuwa shiga ɗakinsa ya cire yadin ishirinka maraya ya watsar da su a gefe, sannan ya saka ƙananuwan kaya, t-shirt da trouser white color tare da facing cap, sannan ya fito daga cikin ɗakin. Kai tsaye downstairs ya nufa. Zara na hango shi ta miƙe tsaye tana mai hangame baki ta ce, to wannan kuma wani irin shiga ce kamar ɗan gudun hijira, ko ni ka wani damɓara hula sai ka ce ɗan vigilante, ko kyau ma baka yi ba, yadda ka san kamar wani ɗan almajiri, ta faɗa tana mai bushewa da dariya. Baƙin ciki Suraj ya ji ya cika zuciyarsa, kuma komawa ya yi cikin ɗakinsa. Haka yana ji yana gani ba ya ce iya sai illa ya ɗauki jallabiya kawai ya zumbula. Fitowa ya inda Zara take domin ya ji ko za ta sake kushe kaya. Sai ya ji ta ce, yauwa ko kai fa yanzu ka fito a musulmi, amma kai ka wani saka matsatsun kaya sai ka ce wanda ma zai je ya burge 'yan mata. Girgiza kai Suraj ya yi tare da zama kan tirisita yana mai fuskantar Zara ya ce, me yasa ba kya jin tsoro na Zara? Murmushi Zara ta ce, haka nan ma kawai sai in dinga jin tsoron ka, kai ba maye ba, ai ni babu wanda nake tsoro sai Ubangiji na ko maye. Shiru Suraj yayi ya ce, kin san inda zan je ne kika zaɓar min ishirinka a maimakon gisna? Taɓe baki Zara ta ce, ina za ka je kuwa in ban da wajen 'yan matanka? Dan yadda na ga ranka ya mugun ɓacin nan, na san cewa akwai wata a ƙasa. Ko ma dai menene, ni ba hana ka zuwa wajen zan yi ba, za ka iya tashi ma ka tafi ko yanzu ba sai an jima ba. Girgiza kai Suraj ya yi sannan ya ce, sam ni ba wurin 'yan mata zan je ba, ballantana ma ni ba ne da budurwa. Zan je wajen mahaifiyata ne. Jin maganar sai sa Zaran shiga cikin ruɗani, dubansa ta yi ta ce, wace ce mahaifiyarka kuma bayan mami? Amsa ya bata da cewa ƙwarai mami ita ce asalin mahaifiyata, kuma ita ma wancan tamkar mahaifiya na ɗauke ta. Yanzu haka na san ma tana asibiti tana jira na. Shiru Zara ta yi ta ce, to ita ba ta da ɗa ko ƴa ne? Murmushi Suraj ya yi ya ce, zo zo mu je can zan baki amsa. Ya faɗa yana mai miƙewa tsaye tare da ficewa daga gidan. Babu gardama kuma ta bi shi a baya. Motar da ta ga ya shiga ta shiga a sa'in da ya tada mota tare da fita da su daga cikin masarauta. Kai tsaye asibitin da Mrs. Laila take suka nufa a lokacin.
Umar kuwa hawa ƙalilan ne ya ɗauke shi ya isa Jigawa, kai tsaye gidansu ya nufa. Bai gama fakin ba ya fito daga cikin mota tare da shiga cikin babbar falon na gidan nasu. Nan ya tarar da mahaifin shi zaune kan kujera yana shan juice. Furzar da iska mai zafi Umar ya yi waje, sannan ya nufi mahaifin nashi ya ce, "Abba." Sai a lokacin Gwamna Musa ya lura da zuwan Umar wajen, saurin miƙewa tsaye ya yi sannan ya ce, "Son, yaushe ka shigo? Ina suka yi riya suke?" "Abba, ban taɓa tunanin za ka iya aikata abin da ka aikata min ba saboda kuɗi," Umar ya faɗa a yayin da idanuwansa suka yi ja tamkar an zuba garwashi. Ras! Gaban Gwamna Musa ya faɗi. Cikin ransa ya ce, ko dai Umar ya gano munanan ayyukansa ne. Kallon Umar ya ce masa, "Umar, ban fahimci inda ka dosa ba. Me kake nufi da hakan? Ka fahimtar da ni kaji." Girgiza kai Umar ya ce, "Really? Wato baka san ma me nake nufi ba. Wai tukunna ma shin kai mahaifina ne ko maƙiyina? Me yasa zaka sa a sace Amra? Wato kenan aikinka shine safaran mata ko? Kar ka manta ni jami'i ne mai gaskiya, kuma duk wanda yake laifi burina shine a hukunta shi, ko da kuwa ƙannena ne balle kuma kai. Ba zan iya duba da cewa kai ko mai laifina ko mahaifina ba ne. Dole na miƙa ka domin a hukunta ka a ƙarƙashin laifinka. Komawa Gwamna Musa ya yi kan kujerar da ya tashi tare da zama yana mai fuskantar Umar ya ce, "Wato har wani zai zo ya faɗa maka mummunar magana a kaina kuma ka yarda ko? Ban yi tunanin haka daga gare ka ba. Kai ɗin ɗana ne mafi soyuwa a gare ni. Ni ne nan na ɗora ka a kan matsayin da kake a halin yanzu. A'a, sam ba kai ba ne. Jajircewa ta ce da kuma ƙwazona ne ya kai ni wannan matsayi, ba kai ba. Ka faɗa min gaskiya, shin kana aikata abin da ake tuhumar ka da shi ne?" Cewar Umar. Shiru Gwamna Musa ya yi na ɗan wasu lokuta, kana daga bisani ya ce, "Kenan dai baka yarda da ni ba. Well, shi kenan. Tun yanzu ma babu yarda tsakanin mahaifi da ɗa, me ya rage? Kawai ka zo ka saka min handcuff ka kai ni kotu a yanke min hukunci. Ba haka kake so ka ji na ce ba? So kake na faɗi abin da ban yi ba na ce na yi ko? To shikenan." Girgiza kai Umar yayi sannan ya ce, "Shikenan Abba, ba ma sai ka faɗa min ba, ni da kaina zan gano, kuma ma ka sani cewa muddin da gaske ne abin da aka faɗa a kanka ba zan bari ka tsira ba, domin sai na sa an yanke maka hukuncin da zaka gwammace baka haife ni ba. Dole a bi ma mata haƙƙinsu, domin su ma mutane ne kamar kowa, kuma su ma suna da masu son su, kuma su ma suna da amfanin su, ba wai babu ba. Kuma ka sani cewa muddin wani abu ya samu Amra ba zan rabu da kai ba." Ya ƙarashe magana tare da ficewa daga cikin falon. Murmushi na mugunta Gwamna Musa yayi ya ce, "Umar kenan, ba za ka taɓa samun wata hujja a kaina ba ko yaya take. Safira, ina so ki bani haɗin kai, bana son ki min gardama. Maza yanzu ki biyo ni," Aliyu ya faɗa yana mai kallon Safira. Banzan kallo Safira ta watsa masa sannan ta ce, "Idan ma kai ka isa da ni to ka sani, ka sani na bi ka." Ajiyar zuciya Aliyu ya sauke ya ce, "Okay Tom, idan baki je ta lallami ba to za ki je ta dole," ya faɗa tare da jan hannunta. Wabce hannuwanta daga nashi Safira take shirin yi, amma akan ya cutura. Nan take ta fashe da kuka tana mai dukan bayansa tare da cizon hannuwansa, amma hakan bai sa ya sake ta ba. Jifa ta yi a cikin mota sannan ya ɗaure ta a jikin mota, kana ya tada mota ya bar wajen. Fakin Suresh ya yi tare da fitowa daga cikin mota, nan ita ma Zaran ta fito daga cikin motan, yayin da ta fara bin asalin asibitin da kallo. "Kamar na taɓa zama a asibitin nan," Zara ta faɗa cikin ranta. Zaro idanuwa waje Zara ta yi sakamakon riƙe mata hannuwa da Suresh ya yi. Nan take ta ji gabanta ya tsananta faɗuwa. Murmushi Suresh ya saki kana suka shiga cikin asibiti. Nan likitocin asibitin suka shiga kwasar gaisuwa ba ƙaƙƙautawa. Kai tsaye inda ɗakin Mrs. Laila yake suka je tare da shiga ciki. Nan take Zaran ta haɗa idanuwa da Mrs. Laila, take gabanta ya ƙara faɗuwa, ƙarasawa ciki ta yi tare da bin Mrs. Laila da kallo. Gaishe ta Zara ta yi ta amsa yayin da suka shiga cikin suna kallon juna. Zara kuwa tunani take a ina ta taɓa ganin matar nan, sai a lokacin ta tuna cewa tabbas wannan asibitin ta taɓa ganin ta. Kallon Zara Suresh yayi, ganin yadda ta natsu ya sa shi sakin murmushi sannan ya ce, "Zara kenan. To wannan ita ce mahaifiyar tawa da nake baki labari." Shiru Zara ta yi sannan daga baya ta ce, "Ina asalin yarki ko ɗan keke?" Ta faɗa tana mai kallon Mrs. Laila. Murmushi Mrs. Laila ta yi ta ce, "Ni ba wai ya ɗaya gare ni ba, yara uku ne, amma sai dai na rabu da su saboda na ceci rayuwarsu da tawa. A halin yanzu dai ban san suna raye ko sun mutu ba, amma ni yanzu fata na shine na gansu ko a karo na biyu ne kafin na bar duniyan nan. Amma shin baki ba wa kowa riƙo ba?" Cewar Zara.
Amsa Mrs. Laila ta bata da cewa mutane guda biyu na bawa riko, ɗaya kuma na ajiye ta a daji sakamakon lokacin 'yan sanda suna ta bibiya ta, ban samu na tafi da ita ba, amma na saka mata suna Amra. Sannan duk 'ya'yan nawa guda uku suna matuƙar kama da juna, sai dai kowanne da irin kalar ƙwayar idanuwansa, amma kin ga maƙiyana duk sun sa na rabu da su, duk da saboda abun duniya. Ta ƙara shi maganar hawaye na sauka kan kuncinta da fuskanta gabaki ɗaya, abun tausayi, abun a tausaya mata. Tausayin matar ne ya kama Zara, sai a lokacin ita ma ta tuna da cewa ba ta da uwa. Sharewa Mrs. Laila hawayenta ta yi sannan ta ce, kin ga kamar yadda kika rasa 'ya'yanki aka nema na rasa, bana da uwa, ban sani ba ko ta mutu ko kuma tafiya ta yi ta bar ni, amma a kullum a jikina sai ina jin cewa wata rana zan ganta. Ina son ki ɗauke ni a matsayin 'yar da kika haifa don Allah, kin ji? Murmushi Mrs. Laila ta yi ta ce shi kenan ‘yata, ta faɗa tana mai rungumo Zara a jikinta. Lokaci ɗaya zuciyarta ya buga da ƙarfi. Kallon su Suraj ya yi tare da taɓe baki sannan ya ce, ni kuma shi ne aka ware ni a gefe ko? Yanzu mama shi kenan ke kin share ni kin ɗauke ta? Murmushi Mrs. Laila ta yi ta ce, haba my son, to kai ma taho nan ka ji ɗan, ka ji ɗan momi? Murmushi Suraj ya ce, a'a ba sai na zo ba ma. Sai da suka taɓa hira kafin daga bisani suka shirya komai domin su tafi. Tashi tsaye Zara ta yi sannan ta dubi Mrs. Laila ta ce, tun da dai yanzu ke mamata ce, zan taimaka miki wajen neman sauran 'ya'yanki saboda ni ma yanzu 'yan uwana ne. Ta faɗa tana mai ficewa daga ɗakin. Kallon Mrs. Laila Suraj yayi ya ce, to mu dai za mu tafi, kar ki damu, an kusan sallamar ki daga cikin wannan asibitin, sannan kuma zan ci gaba da neman yaran ki har sai inda ƙarfi na ya ƙare. Yana kaiwa nan ya fita daga cikin ɗakin, nan ya tarar da Zara a gefen motarsa ta tsaya tana share hawaye. Mamaki ne ya kama Suraj ganin karo na farko ya ga Zara na hawaye, dubanta ya ce, dama akwai abin da zai iya saka ki kuka ban sani ba. Share hawayenta Zara ta yi ta ce, yaya Suraj, ka yafe min, na san na ɗan wahalar da kai kaɗan a gidanku, amma yanzu na canza, insha Allahu zan daina tsiwa sannan zan kasance mai haƙuri a komai za a yi min. Kaji idan ma hukunta ni za ka yi, ka yi akan rashin kunyar da na dinga yi maka za ka iya hukunta ni. Harara Suraj ya yi mata ya ce, na yafe miki, amma ni san ma ba za ki canza ba. Ko duka jikina kunne ne, ba zan yadda za ki canza ba. Ka yadda da ni yanzu na canza, baka gani ba ina kuka ɗazu. Ina da na sani ne. Idan muka koma gida ma zan je na ba wasu Gimbiya Saratu haƙuri. Ni yanzu na canza kuma canzawa na har abada. Maganar ta ya tsaya cak sakamakon taka ta da wata matashiyar budurwa ta yi a lokacin da abun yake faruwa. Nan taken Zara ta zaro idanuwa waje tare da fara kutuntuma ashar babu ƙaƙƙautawa. Kutume lesi. Idan na yadda shegiya nake har ni za ta wuce ta taka kuma ta ƙi bani haƙuri saboda shegiya ce ita, za ta gane kuranta. Ta faɗa tare da ƙoƙarin bin bayan budurwar. Ai da sauri Suraj ya dakatar da ita sannan ya ce, yanzu fa kika ce min kin canza, amma kuma kin ga abin da kike yi? Girgiza kai Zara ta yi jikinta na tsuma ta ce, na san ma na faɗi haka, amma ka bari na fara koya mata hankali kafin nan sai na canza daga baya. Ta faɗa tare da nufar hanyar da budurwar nan take. Dafe kansa Suraj ya ce, wallahi wannan yarinya duk wanda ya aure ta zai ga bala'i domin wannan annoba ce, ya faɗa tare da bin bayanta a lokacin. Ƙara sauri Zara ta yi yayin da ƙafafuwanta na harɗewa da na juna saboda tsananin sauri da kuma bala'in da take fama da shi. Ganin budurwa na ƙoƙarin shiga mota ya sanya ta fara gudu har ta isa inda budurwar take. Ke! Zaran ta daka mata tsawa. A razane wannan budurwar ta ɗago idanuwanta tare da duban Zara ta ce, who are you? Me kike nema? Kin ga ki yi tafiyar ki, ki bani da canjin da zan baki. Dan haka ku mabaratan nan ku kuke da zaran kun ga mai kuɗi kun dinga kiɗimewa kenan kuna yin wasu abubuwa ko? Girgiza kai Zara ta yi ta ce, yau akwai ƙura, wato ni ce mabaraciya ko? Kin taka ni kin wuce ni shine ko ki iya bani haƙuri. Kallon sama da ƙasa budurwar ta bi Zara da shi sannan ta ce, ai na san na taka ki kuma ina sane ne haka, don haka ki ɓace min daga gani. Murmushi Zara ta yi ta ce, idan kin ga kin bar wajen nan to ba ni bace. Kalle ni nan, wallahi ni bana ɗaukar raini. Kina wani tafiya kamar wata lanƙwashasshiyar sanda. Ke ɗin abun ma ba kya da wani ma kyau balle ki ma mutane iya yi. Kalli fuskar ki dan Allah, yadda kika san wata akuya wacce ta yi shekara ma tana jin yunwa. Ga kunnuwa fala-fala kamar gwargwaron amarya. Kin buɗe Kwaikwai don kanki a waje, ko gashin ma babu, yadda ka san ma hammatar ɗan iska. Kina wani fallewa kamar ma injin markaɗe. To wallahi ki sani cewa muddin baki bani haƙuri ba, sai na ci uban uban da yayi tattalin goron aurenki. Akai bikin uwar. Ai da sauri Suraj ya rufe mata baki domin ya san in ta fara zage-zagen nan babu ƙaƙƙautawa. Wabce jikinta Zara ta yi daga nashi, sannan ta ce, "Me yasa zaka dakatar da ni?" Mai da kallon sa Suraj ya akan budurwar ya ce, "Zubaida, kada ki damu da abin da ta faɗa miki, ki haƙuri ki yi tafiyar ki." Kallon sa Zara ta yi ta ce, "Dama ka san wannan mahaukaciyar?" Amsa Suraj ya bata da cewa, "Ba mahaukaciya ba ce, ita ɗin wacce zan aura ce." Zaro idanuwa waje Zara ta yi tana mai cewa, "Akwai ƙura kuma akwai kallo. Gaskiya babu mai mummunar sa'a a duniyan nan kamar kai. Duk rashin sa'an wasu ya biyo bayan ka. Kai yanzu me ka gani a jikin wannan mai kama da jaɓar?" Ƙaƙa ƙara ƙaƙa kenan. Ga akuya ga kura. To duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.